أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا وملاذنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci, musamman na wannan rana na Laraba 8 ga watan Septemba 2021, domin ci gaba da karatunmu da muka ɗauko na littafin nan mai muhimmanci wanda muka yi wa suna karatun Taurarin Shirya. Wannan Taurarin Shirya fassara ne ga sunan littafin da muke yi mai suna Nujumul Huda fi Kauni Nabiyina Afdala Man Da'a ila Allah Wahada. Littafi da yake hanga mana zuwa ga irin falala da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman duba ga wa'inda suke rushe wannan fahimta wajen girmama manzon Allah sallama. Daga cikin aƙidu, wannan yana daga cikin aƙida mafi nauyi, mafi girma, wanda idan musulmi ya rasa shi, to lallai yana cikin wato haɗari a ranar tashin kiyama. Zai iya yiwuwa ya fuskanci barazana a rayuwarsa ta tashin alkiyama, domin ya samu naƙasu wajen fahimtan wane ne shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan yan uwa ba su manta ba, a karatunmu da muka gabatar a wancan karan mun tattauna akan menene dalilin rubuta wannan littafin. Wannan littafi na Nujumul Huda fi Kauni Nabiyina Afdala Man Da'a ila Allah Wahada littafi ne da yake nuni akan cewa ko zargin mai zargi da jayayyan mai jayayya ba zai rushe tabbacin fifikon Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam bisa dukkanin annaba ga baki ɗayansu. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin itikadi na imani, ɗaya ne daga cikin abin da ke tabbatar da imanin musulmi, da yake nuna musulmi cewa zai tsira ranar tashin alkiyama. To Ubangiji Madaukakin Sarki yana mana bayani akan fifikon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da dukkanin fifikon manzo Allah ga dukkanin halitta, domin Allah ya turo Annabi Muhammadu ne ga dukkanin kowa da kowa. Kuma rashin ba wa manzon Allah muƙaminsa a matsayinsa na wanda ya fifici kowa, da yawa a nan ake samun matsaloli wanda ya zama wasu su san darajar manzon Allah ba, ba su san kiman annabi ba, suke iya sakin baki akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, koko su yi sakin baki akan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da yawa mun fuskanci wannan barazanin ne saboda rashin sanin hakikanin kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa muka ɗauki ɗaya daga cikin abin da za mu ci gaba da karantarwa na makarantarmu da muke yi, muna karanta wannan littafi mai albarka Nujumul Huda fi Kauni Nabiyina Afdala Man Da'a ila Allah Wahada. Littafi da yawa an rubuta a wannan babi da ke nuna falalan annabi da darajar manzo Allah da fifikon annabi. To amma da yawa littattafan sukan zo ne da girma, ya zamto girman su ya fi ƙarfin lokacinmu. A wannan zamani da muke da lokaci ɗan kaɗan, to wannan littafin ya kamata malamai su yi ta karanta shi a masallatai da gidaje da wato iyaye da shauransu, wanda bai fi shafi 60 ba. Wannan littafi lallai ya tattaro amfani da yawa domin an yi shi ne domin zamani. To bayan shi Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi magana akan cewa ga dalilin da yasa yake yin magana akan wannan girman manzon Allah, ya ce abin mamaki ne a zo ana karanta musulmi wai fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ya zama abin mamaki shine idan ana karanta musulmi fifikon manzon Allah, to dole a yi mamaki, musulmi ba arne ba, amma wai ana so a nuna mai annabi ya fi kowa, kuma har sai an nemi dalili. Shine yake cewa wa kaifa yasifu fil adhani shay'un a matahtaja an-naharu ila dalili. Wai yaya za a yi ka kafa dalili akan tabbatan wani abu matukan dai rana za ta buƙaci a kawo mata dalili? Da tsakar rana ƙarfe 12 wani ya tambaye ka wai dan Allah shi abin da yake so shine ka nuna mishi hujja, shin rana ta fito, shin ga rana? To lallai idan har wannan ya buƙaci dalili, to lallai za a iya neman dalili a akan koma menene. Hatta kai mutumin da kake tambayan shin ina ne rana yake, to za a tambayi shin kana nan da rai, kana existing kuwa? Wani labari da ake ba mu kafin mu shiga karatu, an ce Kano ko da me kaje an fika. Eh, mu wataran muna kan wannan sunan, wataran kuma mukan dan sauka kaɗan. To shine sai wani ya je Kano talle, ana ba da labari, Daga cikin ana kafa mana hujjan cewa ko da me ka zo an fika, da ke da yawa wasu daga cikin iyayenmu sun raja'a da Kano sosai sosai, kasancewar Kano asimatul faida, to sai zama komai in Kano ne, to wannan kawai janu ne. To alhamdulillah. To shine sai wani ya je talle, da ya je talle ɗin nan Kano, sai ya zo da gauta ne ko goro yake sayarwa, Allahu alam, sai ya saka fitila akai da rana, tsakar rana, 12 rana, sai ya saka goro, amma sai ya saka fitila akan goron. Ma'ana fitilan nan yana haska masa ne, in kana so ka sayi goro za ka ga fitila yana haska maka goro da rana. To sai aka samu ɗan Kano ya nuna masa ko da me ka zo an fika, sai ya zo da toci shi kuma yana haskawa, yana nawa nawa ne. Ya ce yanzu kai dukkanin wannan hasken fitilan da na haska bai maka ba? Ya ce to ai kai ma duk wannan ranar da take kwal akan mu baka gani ba, shi yasa ni ma na ƙara haskawa da toci dan ƙara gani. To wannan wato duka da darabi ne na misali, wanda in dai za a tambayi akwai abin da bai buƙatan dalili, daruri ne a cikin hankali da ɗabi'a, wanda yake rashin saninsa shine abin mamaki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi gaban haka. Shine Shehu radiyallahu anhu ya gaba da cewa wa haisu anna al mukhatabata ma'a gabiyyi min al akbiyai. Yace yau wai mu ne za mu tattauna a kan dalili da ke nuna fifikon Annabi. Yace wannan to magana ne tare da gabiyin wawa min al-agbiya, daga cikin wawaye. Idan kun ji muna magana mu kawo wa mutum dalili, wai he mun bashi dalili ya yadda Annabi ya fi, kuma yana cewa shi musulmi ne. To Shehu radiyallahu anhu bai magana da kafirci ba, a'a, bai ce masa kafiri bai ce a'a, wannan yana cewa gabiyin min al-akbiya'i, wawa ne daga cikin wawaye, shi yasa yake neman dalili wajen nuna fifikon Annabi Muhammadu. Naktubu mujaratan ma'a gabawatihi. To wannan rubutun za mu yi shi ne mujaratan domin mu tafi daidai ma'a gabawatihi tare da wautansa. Idan mutum wawa yana neman dalili, to kakka bashi dalili na masu hankali, bashi dalili na wawaye. Shi yasa addini take amfani da ad-dalil naqali wa dalil aqali. Akwai dalili wanda za a koma littafi, qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dalili na an-naqal, wanda na aqal, wanda hankali ne kawai zaka bashi. Qur'ani yana amfani da wannan, shi yasa ga Allah yana mana bayani kamar irin su suran Tabara da wasu ayoyi daban-daban da Allah ya cewa farji'il basara hal tara min futur thumma alji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Wala Allah yana baka bayani, duba ka gani mana, duba ka gani kaza, awalam yaro ila tayri fawqahum safatin. Irin wa'innan ayoyi da gansu cikin Yasin, surori daban-daban wanda Ubangiji ya magana da hankalinmu. To abin da nan irin su Suratul Ankabut da shauransu, abin da yake kawo a nan shine za mu tafi da dalili na hankali, amma kuma za mu yi amfani da dalili na nakali. Daga cikin abin da yake faɗi yake cewa naktubu mujaratan ma'a gabawatihi bi nasbi dalail, bi nasbi dalail. Za mu tafi domin mu tabbatar tafiyan mu nan yayi daidai da wautansa. Akwai dalilin da idan zaka bayar ko allura ne zaka ga na mahaukata tafi zafi, katotuwan allura ne zaka ga ana makaɗa ta kamar da wasaniya. To shi za mu tafi daidai da wanda yake masu hankalinsa. Akwai wani dakta, ana ce mishi, na manta da sunan shi, amma babba ne a Bauchi, na cikin daktocin mahaukata wanda ya shahara a Afirka gaba ɗaya. Don har ƙasan Amerika sun neme shi a lokacin da a matsayin ya zauna a Europe ya ci gaba da musu aiki, ya ce ya dawo a gwamnatin da ta shuɗe. Ya dawo, aka nemo shi, aka je har can aka ɗauko shi, ya zo shi Bauchi. To idan ka je wajen zaka zaci shi ma mahaukaci ne. Zaka ji ana ce maka wane ne, wane ne, amma in ka zo sai ka gan shi a kwance a ƙasa, ka gan shi yana cin biredi da leda. Professor ne ma kuma, ana ce mishi Professor Abdu Ibrahim. A lokacin ake hira da shi a gidan BATV. To yaya ake yi in an zo sai a ganka kana wani yanayi wanda yake ba na mutum ba? Ya ce to ai a ka'ida ba za ka yi maganin mara hankali ba sai kai ma ka koyi rashin hankalinsa, da irin rashin hankalinsa za ka masa magani da shi. To da yawa ‘yan uwa su sani, da yawa in an ga muna magana ko da abu ne wanda ya shafi na martani, ba yanda ka iya ne sai ya zama maka dole. Kaga wannan shugaban sufaye na zamanin sa, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, sai da ya ari wannan rigan domin yayi magana akan nuna darajar manzon Allah. Ka duba fa, wai annabi ne musulmi yake neman sai ya ga dalili ya yadda da manzon Allah ya fi kowa. To shine ke cewa fa naqulu, muna masu magana, nassal qur'anu anna muhammadan rahmatun lil alamin. Alqur'ani ya mana nassi karara cewa Annabi Muhammadu shine rahma ga dukkanin halitta. Wato iya wannan ayan da mutum mai hankali ne da ya gamsu, shine fa rahama ga dukkanin halitta. Kamar yadda Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To malamai suka ce alhamdu, godiya ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Suka ce to ka cire wannan lamun din, A ka'idan malaman nahwu suna ce wai iz hamzatul wasli mata yudraj sakat. In lokacin da hamzan wasali, hamzatul wasli, akwai hamzatul qat'i wa hamzatul wasli, idan da yi darjin magana tana faɗi. To haza alhamdulillah, kaga alif ya fita kenan. To sai su kuma yi malaman wato hisabi arifai sai suka ce cire lamu din da take wanzuwa mai da hamzan da yake shafewa din. Ashe wannan fana'in manzan Allah cikin hadaran Allah ne in ka ce alhamdulillahi a ahmadu lillahi rabbil alamin. Ai Ahmadu ɗin nan na Allah ne ubangijin talikai. Me yasa? Dukkanin kullu ma kana lillahi abdan kana rasul sallallahu alaihi wasallam sayyiduhu. Duk abin da kana rasul sallallahu alaihi wasallam sayyiduhu, duk abin da Allah ya zamo bawan Allah ne, to annabi gaba yake da wannan abin. Domin da Allah ya tashi magana akan buwayarsa sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wato godiya ya tabbata ga Allah wanda shine ubangijin duk wani wanda ake ce mishi al'alam. Amma da ya koma kan manzo Allah sai Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba ya rasulullahi sai dan ka zama rahama ga kowa. Ko wannan mala'ika ne, aljani ne, annabi ne, ko ma wane ne, annabi rahama ne a gare shi, ko ka san ta wajen ko baka san ta wajen ba. Shi yasa Allah ya ce liyakuna lil alamin nazira. Allah ya kara wa annabi karama, ya kara masa shafa'a da wasila da falala da daraja. To manzo Allah sallallahu alaihi shine Allah ya faɗa haka a Qur'ani kansa, wa sahha annahu shafi'u fihim yawm al-qiyama. Ya tabbata cewa annabi sallama shine wato shafi'u, wato a mai ceto fihim a cikin su yawm al-qiyamati, ranar tashin kiyama. Wa sayyidu waladi adam, shine shugaban 'ya'yan halitta. Na farko shine rahama ga kowa, na biyu shine mai ceton su ranar kiyama har annabawa, shine kuma shugaban 'ya'yan Annabi Adamu karara. Wa Adamu faman dunahu tahta liwa'ihi yawmal qiyama, kuma Annabi Adamu da wanda suke kuma bayan sa ƙarƙashin tutan manzon Allah suke ranar tashin kiyama. Wa annahu khatimun nabiyina, kuma shine cikamakin annabawa. Khatimu a nan, khatimu ana cewa cikamaki wanda ya zo bayan su ya rufe komai, amma khatimu yana ɗaukan ma'ana daban-daban. Koko dai wanda za mu zo mu yi bayanin khatimu shi kansa ma'ana ne ke ɗauka daban-daban, wanda kuma wannan a kasratul asma'i yushiru ila sharafil musamma, yana ishara ga girman mukamin ne na khatimiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine khatimun nabiyyin wa imamuhum, shine shugaban su. Wa dinuhu afdalul adyan, addinin annabi ya fi kowane addini girma a dukkanin annabawa. Wa ummatuhu afdalul umam, al'ummansa ta fi kowace al'umma daraja. Wa kitabuhu afdalu kitabin nazala minas sama, dukkanin littattafai in an ce at-taura, Linjila, zabura, dukkaninsu ba su kai darajan alkur'ani ba, domin fatiha ɗin nan kadai ta tattara duk abin da ke cikin kowane littafi. Dukkanin littattafan da aka tara na annabawa, in ka karanta fatiha ta fi su girma. Sannan kuma innahu awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, shine farkon wanda kasa da ta kece ranar tashin kiyama ya taso. Wa awwalu man yadkhulu al-jannata wa lahu al-wasila, shine farkon wanda yake shiga aljanna, shine farkon wanda za a bashi wasila. Wa azzamahu Allah bima lam yu'azzim ghayrahu bihi, Allah ya fifita manzon Allah da abin da wani Allah bai girmama shi da shi ba sai annabi Muhammadu. Wa rafa'a dhikrahu, Allah ya ɗaukaki darajar manzon Allah sallama. Wa fataha lahu, Allah ya annabi Muhammadu buɗe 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 buɗe. Na farko halittan kanta an buɗe ta ne ta halittan ta silan annabi Muhammadu, shi yasa muke ce mishi al-fatih lima ughliq. Shine aka masa wannan buɗin, an buɗe mai aljanna, an buɗe masa halitta, an buɗe masa zukata, an buɗe masa birnin duniya gabaki ɗaya. Annaba an ba su gurare ne dunkulallu, kowa zaka Allah ce ila qaumihi ila qaumihi, shi kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ce kafatan linnasi, kowa ne sai ya zo ya shiga. Sai da annabi Muhammadu faɗin sa yafi ƙarfin wasu, shi annabi sallama ya game ne sallallahu alaihi wasallama, ruwan dare gabe duniya. To wannan annabi sallama wa gafara lahu, Allah ya ce na gafarta maka, da za ka ma yi zunubi Allah ya yafe maka, wanda wannan takdiri ne na abin da babu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma wa azhaba risa an ahli baitihi, shine kadai wanda Allah ya ce iyalan gidanka na tafiyan musu da dukkanin arrisu, wato kazanta, duhun shirka da duhun kafirci. Wa ghafara lahu wa azhaba risa an ahli baitihi wa asra bihi. Sannan Allah ya isra'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa nace shine kadai Allah ya haka, mun san annabi Nuhu da irin abin da ya faru da ɗansa, mun san abin da ya shafi da annabi Loto, kamar yadda Allah ke ba mu labari, wa daraballahu masalan lilladhina daraballahu masalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Wannan iyalansa ne, matansu iyalansu ne.
Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah ya tsarkake matansu da irin wannan. Annabi Nuhu, kamar yadda Allah yake ba mu labari ɗansa lokacin da Allah yake cewa laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Amma manzo Allah sallallahu alaihi Allah yake cewa innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. To wannan Allah yake ba mu labari ay manzo Allah sallama wa aksama bi hayatihi, Allah ya rantse da rayuwansa, wa asrihi, ya rantse da zamaninsa. Allah yana ce mana la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, ko kuma la'umruka, duka yana zuwa a ruwayan Qur'ani. Sannan Allah yana gaya mana cewa wal asri, wal asri din Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Allah ya yi rantsuwa da manzon Allah ba waje ɗaya ba waje biyu ba. Sannan wa baladihi, Allah ya rantse da garinsa, la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad wa walidin wa ma walad. Allah ya yi rantsuwa da garin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa atahu al-kautsar, Allah ya bashi al-kautsara, wanda al-kautsaran nan abu ne mai girma. Wa baqiyat ayatuhu mustamirratan, ayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun wanzu suna mai gudana a ƙasa. Ayoyi shine mu'jiza. Mu'jizan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowane annabi da mu'jizar da Allah yake bashi. Wani Allah ya bashi mu'jiza ne yadda ki dutse ta fashe ta dinga zubar da ruwa. Wani Allah ya bashi mu'jiza na ya tada mutacce. Wani Allah ya bashi mu'jiza a sauko daga abinci daga sama a ci. Wani Allah ya bashi mu'jiza a yi ruwa. Wani Allah ya bashi mu'jiza, kowa da irin mu'jizarsa. Amma annabi da Allah ya bashi mu'jiza sai ya saka mu'jiza wacce take ma'anawi. Sauran da yawa mu'jizan su hissiyi ne. Ma'ana mu'jiza ta dutse ya fashe mu'jiza ce wanda take kana iya ganin ta physical ne, kana ganin ta idon ka kuru-kuru. Amma mu'jiza ta Alƙur'ani da ƙarfin bayaninta da ma'ananta, wannan mu'jiza ce wacce ta fi ƙarfin tunani, ai ta fi ƙarfin hankali, ka ganta da ido, sai dai ka ji ta a kwakwalwanka ko ka ji ta a cikin tunaninka. Ma'anawiyya ce ita. Amma abin mamaki, abin da yake physical wanda shine kullum ake kallon sa, sai kuma ya shafe abin da kuma ba a ganin sa ke cikin tunani kuma sai ya tabbata. Wannan girman Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Allah ya yi wa Annabi Muhammad wannan, wa nasakha dinuhu al-adyana, addininsa ya shafe dukkanin addini. Wa bu'itha ila kafatil khalqi, an turo Annabi Muhammad ga dukkanin halitta. Wa inna ba Shehu radiyallahu anhu ya buɗe da littafinsa wannan wai a cikin shimfiɗa ne, yace abun mamaki, annabin nan shi aka yi wa kaza, shi aka yi kaza, shi aka yi wa kaza. Yace to in ba magana da wawa zan ba, iya wa'innan abubuwa guda 24 shi kawo anan zuwa 25, 24 zuwa da biyar, iya wa'innan ba su ishe ka ka gamsu annabi ya fi kowa ba. To idan ko wa'innan ne, wa ilaika tafsilu ba'da ma zakarna. To yanzu tsaya, wannan maganan mun yi ta a dunkule ne, abubuwa guda 24. To ga su nan bayanin zan maka su a warware, in ji shi radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan littafinsa. Fa aqulu, yace ina mai faɗi, jara fi kalamil muhaqqiqin, haƙiƙa magana ya gabata a cikin maganganun muhaqqiqai. Ma'ana muhaqqiqai su ne arifai wanda suna sane da Allah kuma suna sane da manzan Allah. Al'ulama, akwai ulama'un billahi, akwai ulama'un bi ibadillahi, alimun billahi wa alimun bi ibadillahi. Akwai wanda ya san Allah, akwai wanda ya san bayin Allah. To wa'innan ulama'un billahi wa bi rasulillahi ne, sun san Allah, sun san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah yake nassanta shugabanninsu a Qur'ani, wanda Allah yake gaya mana cewa walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Wannan sune Sayyidina Abubakar, Umar, wanda sune suke matakin farko, da Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, wanda Allah subhanahu wa ta'ala labarin su da nassin Alqur'ani. To wa'innan sune ake musu maganan muhaqqiqai, wanda suke kan turfar su wajen bawa annabi haƙƙinsa da sanin darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace su ɗin nan dukkaninsu maganganun su jara ya gudana, ma yushiru ila al-farqi baina maqamil habibi sayyidina Muhammadin wa maqami ghairihi. Akwai abin da yake ishara na bambancin darajar manzon Allah sallama da makamin waninsa, mukamin annabi da mukamin waninsa. Ba na son karatunmu ya zamo yana taɓa wasu daga cikin janabi. Ina son karatunmu ya zamo yana tafiya ne ga zuciyan masu son annabi, ko da daga wani firka suke. Kamar yadda ni kullum ina faɗi, ana samu aglabiya Na ƙungiya kaza a samu maƙiya annabi a cikinsu da yawa, kuma musulmai. Ana samun mafi rinjaye. Sannan kuma ana samun tsarin ƙungiya kaza ya ginu ne akan ƙin annabi. Saboda mizani da mawazin da muke gani da ma'ayar da makayis nasu, wanda dukka in abu ya zo da girman annabi zai rushe. Amma kuma wannan ba shi yake kore a cikinsu a samu masu jin daɗi da san manzon Allah ba. Akwai wanda zaka ga in ana maganan annabi zaka ga har zuciyansa yana jin girman manzon Allah. Akwai wanda zaka ga in ana maganan annabi zaka ga yana jin daɗi. Akwai ɗaya daga cikin wani daga cikin ƴan uwa, a malami ne wanda ya rasu, amma zan faɗi alherinsa anan. Ana ce mishi Malam Awwal Albani Zaria. Wata rana ina sauraron sai yake cewa ya zo zai wuce sai ji ana karanta ishiriniya. Ya ce sai na tashi, wani yana karanta ishiriniya, na tashi na ji na ɗauko babbar riga da abaya, in ji shi fa, sunan shi Malam Awwal Albani Zaria. Ya ce ya je ɗauko babbar riga da abaya ya raba ma wannan yaban Annabi Muhammadu ɗin, ya zauna ya yi rangaji tukun ya wuce tafi. Mutane almajiransa da ke da yawansu sun gina akan abin ƙi ne mustankar. Ya ra'ayi me yaban annabi? Ya ce a ya ce shata ya yabi wani aka masa kyauta, ina ga wanda ya bi Annabi Muhammadu. To ko da dai a ce a wani waje yana da zalla, wannan abun hasanatun min hasanatihi. A nan abun da ya yi na mugun jin daɗi, na tasirantu da gamsuwa da cewa akwai lokacin da iska takan kaɗa ta buga ma wasu, annabi ya zauna a zuciyansu su ji shi na wannan lokutan. Ka san dai wannan kalmar duk yinta, ko da a ce waye ne wasa ne, to annabi dai a nan dai yayi an yi farin ciki da shi. Ya ce ya ɗauka ya taɓa kyauta na babbar riga ma wanda ya yabi manzan Allah. Ya ce wanda ya yi wa shata waƙa, an shata ya yi ma wani waƙa an mishi kyauta, yaya ni ko wanda ya annabi ba zan mai ba? Sai ga ɗalibansa duka dai ba su damu ba, hankalinsu ya tashi, da su mai da malam ɗan bida. Sai sake cewa kun manta kissa ne, kun manta kissa wanda ya bi manzan Allah sallama ba bargo annabi ya ɗauko ya raba masa ba? Sai suka ce Allahu akbar. To anan nake cewa mutane su fahimta, a duk lokacin da muka zo muka yi darbin amsala a cikin littafin nan, to mun yi bayani ne domin kawai haka ilimi ya zo. Da yawa akwai abin da mu mukan karanta ne, amma ba mu ce ga mawkifin mu. Wani zai kamar mun karanta mun yi zafi, ba zafi ne muka yi kai tsaye ba. Abin da muke gani shine wannan karatun ne dai da ta zo dole mu yi mata zafi, amma ba wai muna magana bane da zatin wanda ya zo da karatun. To a nan abin da ya sa na kawo wannan maganan shine Shehu radiyallahu anhu ya ce zan yi magana akan baina maqamil habibi sayyidina Muhammad, zan yi magana in warware muku bambancin girman masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wa maqami ghairihi, da maqamin wani ba shi ba, kowaye shi. Me yasa Shehu radiyallahu anhu wannan magana? Idan muka koma cikin littafin nan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan, a wajen Wahabiya Sheikhul Islam, babu wani Sheikhul Islam ba shi ba. To amma dai a wajen mu malami ne Ibn Taymiyyah ta Sheikh Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa shi ya tafi akan cewa bayi ganin fifikon annabi akan Annabi Isa. Ƙarƙashin hadisin nan da manzo Allah ya ce walam yadhkur dhanban, da yazo sai yake nuna ma ai Annabi Musa alaihi Isa alaihi salatu wasalamu kusan da shi da manzon Allah maqamul mahmud kawai an bawa Annabi Muhammadu ne, amma shi ma Isa ya cancanta ba shi wannan mukamin wanda annabi ya ce babu wanda ya cancanta sai ni. To ina so in kawo muku irin wannan ba dan mu soke shi ko na ba, sai don ku sani cewa fa akwai wa'innan maganganun ne wasu suna yin ta ɗaya bayan ɗaya dan suka haka pet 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 pet, duk da a wani wajen kuma zaka iya samun la'alla an samu ihsanin su. In mun zo wajen za mu karanta, Allah ya taimake mu. To wannan maganar akwai wanda suna iya kallon wani annabi su ce yafi manzon Allah, ana samun su kuma da sunan malamai. Wannan yasa dole mas'ala ce mai ƙarfin gaske. Annabi sallama nassin Qur'ani ne yafi kowa. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce mana shi fa Annabi Muhammadu yana da mukami mai suna Al-Habibu. Shi kuma na farko wanda za a fara ɗauka shine Khalilullah Annabi Ibrahim. To shine ke ce mana wa ilaika ayatun, gashinka ayatin, afwan, ayoyi, tudihu laka ba'da dhalik, wanda za su maka bayanin wa'innan. Nabda'u, za mu fara bil farqi, wajen rabewa, baina maqamihi, tsakanin maqamin manzon Allah, wa maqamil khalili, da maqamin al-khalil. Khalil shine Annabi Ibrahim alaihi salam.
A nan kafin mu je ga bayanin makamin Khalil da makamin Habib, menene ma'anan Al-Habib? Menene ma'anan Al-Khalil? Da yawan mutane sukan ce idan mun ce Annabi sallama Habibullah, sukan ce bai zo a nassi ba. Ai babu nassi da Annabi ya ce sunana Habibullah. To amma da yawa nakan ga kamar cewa akwai rauni ne na bahasi, ko kuma ƙoƙarin kawai ka ƙaryata wanda baka tare da shi, ko kuma akwai wani abu a zuciyar mutum. Idan mutum ya duba Sahih Bukhari, za ka ga maganan manzon Allah sallama, law kuntu muttakhizan khalilan ghayru rabbi lattakhastu Ababakrin khalila. Manzon Allah yana cewa da a ce zan ɗauki wani ya zamo abin sona in ba Allah ba, da na ɗauki Sayyidina Abubakar a matsayin khalil nawa. Hadisi kuma daga Annabi sallama wanda Annabi ke cewa fa ana habibullahi wala fakra, ni ne masoyin Allah babu fahariya. To Annabi Ibrahim fa, Annabi Ibrahim shi kuma nassin Qur'ani ya zo wanda Allah da kansa ya kira shi akan cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin cewa shine khalil nasa badaɗai kansa. To anan sai wasu sai suka ce Khalilu suna ne wanda a mukami na so ya tafi Habibu. To nan suka ce to ai Annabi Ibrahim ya fi manzan Allah. To anan Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki magana wanda yake mai girman magana na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suke malaman musulunci, wanda ya yi magana akan bambancin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bambancin girman Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya kawo daga cikin bakin al-Imam Abubakar ibn Forik. Shi kuma Shehu radiyallahu anhu ya kawo nasu, amma ya kawo da ziyada, lillazina ahsanul husna wa ziyada, ya kawo na ashifa, ya kara da wani abin da su ma ba su hango ba. Amma dan insha Allah da mu zo kafin mu je ga bayanin shine idan an ce al-habib al-halilu, ana nufin shine al-faqiru ila mahbubihi. Idan an ce al-habibu al-khalilu, ana nufin wanda yake bai da bukatan komai sai a wajen wanda yake so. Wanda daga nan suna kafa hujja cewa Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya shiga wani hali aka hurga shi a cikin wuta, mala'ika Jibril ya zo lokacin ya ce, Ubangiji, ina neman in kai ɗauki. Wannan kisa da ake yawan bayarwa, da ya zo ya samu Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim yake cewa wane ne wannan? Ya ce ni ne Ubangiji ya bani iko zan zo in ɗauke ka daga halin da kake ciki. Yake ce masa a'a. Ya ce shi ai ya fi ka sanin halin da nake ciki, saninsa ga halin da nake ciki ya wadace ni, ba na buƙatan taimako a wajenka, buƙatata tana ga Allah ne. Lillahi rabbil alamin la sharika lahu kenan, mukamin kenan. Shi yasa shi Annabi Ibrahim bai da wani motsi ko wani abu sai kawai daga Allah kawai yake so ya gani ya karɓa. Shi yasa suke cewa al-khalil bi ma'ana al-faqir ila maulahu, wanda shi kawai bai da wani abu, matalauci ne ga wanda yake so. Shine manzo Allah yake cewa da zan riki wani khalilu da ba Allah ba, da na ɗauke shi, da na Abubakar zan ɗauka, da zan duba wanda zai zamo in ina da buƙata shi zan nema. Yace Abubakar zan nema, amma ina tare da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai suka ce to ai kuma anan tunda shi wannan ne makami na khalilantaka, to me yasa a nassosi na hadisai za mu ji manzo Allah yana cewa man ahabba hazaini wa ahabba kaza, ko kuma Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. Allah ina son Sayyidina Hassan da Husaini, ina son Sayyidina Zaidu, ina son Sayyidina Aliyu, ina son Sayyidina Fatima, ina son Sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Wani. Me yasa kuma anan kuma makamin kulla sai ya kiya ware su ya basu, sai ya basu makamin mahabba? In dai mahabba ta fi kulla, to ai bai kamata kuma hulla ya hana kowa ba, amma kuma ya basu mahabba kuma bayan tafi kowanne. Malamai suka ce to ba haka bane amsan yake. Idan an ce almahabbatu alhabibu, jumla ce shamila, shamila kalima ce shamila an ma'anil hubbi. Duk wani kalma na alhubbu yana cikin so. Kalmar so, so ita ake nufi da yakana, so ita ake nufi da ƙauna, so ita ake nufi da komai. Menene sunanta dai ma'ananta so.
Daga cikin malamai wanda suke ƙoƙarin wajen bayanin wannan akwai ina jin al-Imam Zarqani da kuma wannan babban malami wanda yake da wannan littafi, afwan, ɗaya ne daga cikin huffaz na ilimin hadisi, da ya zo bayanin akan menene ma'anan alhubbu, sai yake cewa alhubbu, in an ce alhabibu, ka ɗauki kalmar kanta, idan ka koma wajen malamai masana kalmomi za su baka bayanin menene ma'anan alhabibu. Ya zo ne daga kalma min kalmatain, murakkaba min kalmatain, da kalma ɗaya ne amma lahu harfan, harfofi guda biyu, harfan, harfofi biyu, murakkaba min harfan, harfofi ne guda biyu. Harafi na farko shine ha, harafi na biyu shine ba. Yace alha idan ka ɗauke shi a wajen ilmul aswat, ha'un ya'ti min aqsal haq, min aqsal halq, yakan taso ne ha, ha, wal ba'u fi muntaha shafatain, ba ba ba, ha ba ha ba, hubbu hibbu. To sai ce idan ka ɗauki ha'un ya zo daga farko, ba'un ya zo da ƙarshe, sai ce to shi yake nuna maka cewa alhubbu kalma ce wanda ta yi ingimasun dukkanin ma'ani na soyayya daga farko zuwa ƙarshe.